Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kai tsaye kamar yadda kuka gani yanzu haka daga babban masallacin Juma'a na cikin garin Kano, na gidan sarkin Kano, masallacin Juma'a mai tarihi. Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf shine yake jagorantar ɗaurin auren zawarawa guda 1,800 wanda yake wakana a wannan rana. Aure ne wanda aka ɗaura tsakanin zawarawa da 'yan mata ma'aurata dubu har da guda 800. A tare da gwamnan Kano ga jagoran sanan, jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na duk duniya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, da kuma mataimakin gwamnan Kano Kwamarat Aminu Abdulsalam, da sauran kwamishinoni da masu riƙe da muƙaman gwamnatin Kano. Kamar yadda kuke gani, cikowa ce ta yawa, masallacin ya cika. Ita kanta abin maganar ta ɗauke sakamakon yawan al'umma. Muna addu'ar Allah ya saka wa gwamnan Kano Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da alkhairi. Allah ya ba su zaman lafiya tare da zuri'a ta gari. Kamar yadda kuke gani yanzu gwamnan ne da kansa zai fara da na farko. Gwamnan shine yanzu zai fara, gashi nan za a fara daga farko. Wannan ɗaurin auren za a yi sample a jiha, ƙananan hukumomi kuma an ba su umarni kowace ƙaramar hukuma akwai adadin ɗaurin auren da za ta yi. Kowace ƙaramar hukuma, ƙananan hukumomin jihar Kano 44. Kamar yadda kuke gani, wannan aure na farko da za a ɗaura, gwamnan Kano shine waliyin amarya, yayin da jagoran ɗariƙar gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf shine waliyi na amarya. Jagora na ɗariƙar Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shi kuma shine waliyin ango. To haka da yi, gashi nan abin yadda yake wakana kai tsaye yanzu haka. Gashi nan gwamnan Kano ya nema aure, shi kuma gashi nan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso waliyin ango zai ba da aure. Nan da kuke gani, gwamnan Kano shine waliyin ango, aure na farko da za a ɗaura. Shi kuma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shine waliyi na amarya. Gwamnan Kano zai nemi aure a matsayin waliyin ango, shi kuma jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zai ba da aure a matsayin waliyin amarya. Wannan na jiha ne ake tattara a wannan masallaci na cikin gari ake ɗaurawa, yayin da ragowar ɗauran aurayen da kuke gani za a yi a ƙananan hukumomi. Ƙananan hukumomin cikin birni za a ɗaura aure guda 50-50 a kowace ƙaramar hukuma, yayin da ƙananan hukumomin da suke wajen birni, ƙananan hukumomin ƙauyuka, za a ɗaura guda 30-30. Ragowar kuma za a ɗaura su a nan babban masallacin Juma'a, babban masallacin Juma'a na gidan sarki, masallaci mai tarihi, babban masallacin Juma'a na farko a jihar Kano. Shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ke yin jawabi. Ga sadaki nan kuma gwamnan Kano ya buɗe sadaki har 50,000 ya miƙa ga waliyin amarya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan abu ya ba da fa'ida sosai.
Nan duk cincirindon mutane ne, guri ba masaka sun kai 'yan jarida da jami'an tsaro. Yadda mutane suke a ciki haka suke a waje. To na biyu kenan, shi kuma aure na biyu wanda za a yi, Kwankwaso shi zai kasance waliyin ango, gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf shi kuma waliyin amarya. Ɗaya gwamna ya nema a gurin jagora, yanzu kuma ga ɗaya jagora zai nema a gurin gwamna. Aure na biyu kenan. Ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso nan, idan kuna gani ya mika sadaki ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Shi kuma gwamna ya shi nan ya mika makirfon abun magana ga Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Ga babban limamin Kano nan, babban limamin Kano shine zai daura wannan aure. Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya ba shi makirfon, shine zai daura waɗannan aure guda biyu wanda aka yi sample yanzu a wannan wuri. Kuma in Allah ya yarda za a ci gaba, kamar yadda a daidai wannan lokacin yanzu haka wannan aure a ƙananan hukumomi da yawa ya yi nisa, don wasu tun ƙarfe 1 suka fara ɗaurawa. Babban limamin Kano ne yake gudanar da jawabi yanzu haka. An ɗaura aure, aure ya ɗauru, yanzu haka ana addu'a, an fara salati 10 ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanya dukkanin alkhairi. Kar ku manta, suna na Katimu Ibrahim Gulgul, babban mai kawo gwamnan Kano rahoto a ma'aikatar ƙananan hukumomi. Ni nake ɗauko muku wannan bidiyo kai tsaye yanzu haka. Muna addu'ar Allah ya sanya alkhairi, Allah ya bada zaman lafiya, Allah ya bada zuri'a ɗayyiba. Wannan ƙoƙari da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yake yi na inganta tare da tabbatar da cewa an kulla sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kai ladan mizani, Allah ya riko da hannayensa. Allah ka sa wannan aiki a ci gaba da yi. Shekaru 8 na mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, Allah ya sa a ci gaba da irin wannan ayyuka na alkhairi. Jagora kenan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya tashi zai juya, ya karɓi aure, an ba shi aure, kuma yanzu haka zai juya, gashi nan zai tafi. Lokacin da ya miƙe tsaye, gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf zai yi jawabi. Gashi nan a gefen gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamna a lokacin da yake gudanar da jawabi.
Addu'a Allah ya sanya alkhairi, Allah ya bada zaman lafiya, Allah ya bada zuri'a ɗayi ba. Angwaye saboda jin daɗi, kaji a masallaci ma sun manta cewa suke sai an yi takwas. To angwaye dai ku yi haƙuri, wani gurin masallaci da gurin ibada, mu kyautata ibadan mu. Da na mun san zumuɗi ne da jin daɗi ya ɗauke ku. Muna addu'a Allah ya sanya alkhairi, Allah ya bada zaman lafiya. Mai rahoto Katim Ibrahim Kulkul.